Afreen kashi na 22. Rufe bakinta ke da wuya suka ci birki a harabar asibitin. Ya dube ta, fuskarsa ɗauke da tsantsar tausayinta. Zai yi magana sai ya ga ta ɓalla murfin motar ta fita, bayan ta buɗe gidan baya ta ɗauki basket ɗin abincinta. Ya bi bayanta da kallo cike da tausayawa. A ransa ji yake ina ma zai iya dawo da baya, da ya goge duk wani wulaƙanci da ya dinga yi mata farkon haɗuwarsu. Ganin tunanin ba zai fishe shi ba ya sa shi zare key ɗin motar ya bi bayanta, kowace gaɓa ta jikinsa ta narke da tsantsar tausayinta. Shekara ta 2020, Dutsen Safe Low Cost, Katsina. Ƙarfe 11 ne na safe. Fauziya na kicin ita da Yaya Hafsatu suna ƙoƙarin haɗa dambu a matsayin abincin rana. Yaro ya shigo wai ana sallama da ita. Ko da yake ta sha mafarkin dawowar tasa, amma ya zuwa yanzu ta soma haƙura saboda tsawon lokacin da aka ɗauka, kusan watanni 3 kenan. Yaya Hafsatu ta bata damar zuwa ta ga ko waye, don haka sai ta miƙe ta isa bakin famfo ta wanke hannuwanta, sannan ta ƙarasa ɗaki ta ɗauki mayafinta ta fita ƙofar gidan tana tunanin waye kuma wannan. Yana tsaye a ƙofar gidan, murmushi a fuskarsa, amma a cikin murmushin akwai wani abu mai zurfi, kamar wanda ya dawo ganin wani abu da ya yi masa tsaye a zuciya. Zuciyarta ta buga da sauri, ko da ta riga ta saba ganin fuskarsa a mafarkinta, a tunaninta har yanzu kowane ganinsa yana jefa ta cikin wani sabon yanayi. Ta yi saurin ƙarasawa tana gyara gyalen kanta, tana ƙoƙarin ɓoye jikinta yadda jikinta ke rawa. "Assalamu alaikum doctor," ta faɗa cikin ladabi. "Wa alaikum salam Fauziya, how are you this morning?" Ya amsa da muryar da ke ɗauke da laushi, sai ta ji kamar muryarsa ta zauna a cikin kunnuwanta kamar waƙa. "Alhamdulillah doctor, ya aiki?" Ya ɗan kyaɓa fuska sannan ya ce, "Aiki alhamdulillah, gashi nan ya dawo da mu garinku." Ta ce, "Masha Allah, ko za mu shiga daga ciki?" Ya katse ta da, "A'a, yau zuwan naki ne princess." Ji ta yi numfashinta na neman ɗaukewa, ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta, da ƙyar ta iya saita kanta sosai ta ce, "Idan kuwa haka ne, lallai yau ɗin ta zamo ta musamman gare ni tunda ta kawo min baƙo na musamman." Ya yi ‘yar dariya, ita kuma ta juya ta shiga ciki bayan ta nemi izinin hakan. Jimawa kaɗan ta dawo ta shige gaba suka isa har falon Yaya Hafsatu. Ta gabatar masa da ruwa sannan ta samu wuri ta zauna. A ranta tana ta addu'ar Allah ya sa ba mafarkin da ta saba yi ba ne. Yaya Hafsatu ta shigo tare da yaron nata, suka gaisa, ya amsa yana sake tambayar ta jikin Safina. A jiki alhamdulillah sai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kansa a ƙasa ya amsa da amin. Sai da suka fita ne sannan ya dube ta ya ce, "Na yi murna da ganin yarinyar nan ta samu lafiya sosai. Alhamdulillah for that." Ta yi murmushi idanunta a kansa. "Mun gode doctor, ba za mu taɓa mantawa da taimakonka ba." Ya ɗan kalle ta kamar bai son godiyar, kamar kuma ya gaji da ita. "Fauziya, na tabbata tun ɗazu na saka ki a duhu da na ce don ke na zo na musamman ko? Ba wai don duba little girl da jiki ba ko? So maganar gaskiya na zo ne don ina so mu tattauna da ke." Ta ɗan yi shiru, zuciyarta na tafarfasa kamar ana latsa ƙararrawa. "Eh doctor, na yi mamakin hakan, amma me kake so mu tattauna?" Ya ɗan murmusa yana sake zaman gilashinsa sosai akan ƙwayar idonsa. "Na zo ne musamman domin na sanar da ke little bit about me." Kallonsa ta yi da sauri sai suka haɗa ido da ƙwayar idonsa da ke cikin gilashi tsaye ƙyam a kanta. "So kike ki tambaya shin meye tasirin da sanin zai maki ko?" Ta rintsa ido da sauri, a ranta take ayyana yadda ya faɗi exactly tambayar da ke ranta. Bata gama mamaki ba ya sake jefa ta da wani. "Ba abin mamaki ba ne don na san abin da ke ranki Fauziya. Maybe I am part of it. Besides, let me tell you." Sai ya fara. "I am originally from Kaduna, born and raised. My family, my parents and grandparents are here. My father worked in the government. He held a respectable post. I completed my secondary education here. Then I was very fortunate to win a scholarship to study in India." Kalmomin suka sauka a kunnen Fauziya kamar saukar ruwan sama mai sanyi. Ta lumshe ido saboda mamaki. Tambayoyi suka fara cika mata zuciya. "I studied medicine. I specialized in obstetrics and gynecology. I did my MBBS and further training there. Bayan na kammala, I stayed on for some time to I was attached to a teaching hospital here." Daga nan sai ta ji ya yi ɗan shiru kamar wanda ya tuna da faruwar wani abin baƙin cikin a baya.
I got married here in Nigeria after I came back for a while. It was supposed to be my new chapter. Amma Allah ya ɗauki rayuwar iyalina lokacin da na soma jin daɗin zaman namu. My wife passed away during childbirth and the child did not survive. That was a very dark time for me. I could not stay. I returned to India to continue work, to heal and to bury the pain in task. I didn't come back until 3 months ago. Wani tausayinsa ta ji ya ratsa ta har sai da hawaye suka kusan gangaro mata. Allah ya ji ƙansu. Amin, ya amsa a taƙaice. Shi ma sai da ya sa hanki ya ɗauke zufar da fuskarta ta yi sannan ya ci gaba. Na dawo Najeriya ne saboda yadda a gida aka matsa min in yi aure. Ni kuma a da na kulle wannan ƙofar. Ban jima da zuwa ba wani abokin karatuna da muka haɗu da shi can ya soma ƙoƙarin buɗe private hospital a nan garin. Saboda haka for the first time na shirya na zo garin. Ranar da muka haɗu da ke ne lokaci na farko a garin nan. A lokacin na rasa a ina ne zan samu hotel na zauna, saboda mun yi waya da abokin nawa ya tabbatar min ya je Kano amma da safe zai dawo. Sai ya ce na samu hotel na zauna, idan ya iso zai neme ni. Mutanen da kika bani umarnin na tambaya ranar su na tambaya suka bani address ɗin inda zan samu. Washe gari ya dawo muka fara abin da ya kawo mu. Duk da dai ƙoƙari na na son in dawo lokacin ban samu dama ba sai da na sake zuwa tukunna. Yau kuma haka nan na shirya zuwa musamman saboda ke. Ta ɗan sauke numfashi tana rintsa ido da ƙarfi, wai so take ta tabbatar da ba mafarkin nata ba ne. Ganin dai da gaske ba mafarkin ba ne ya sa ta shiga gode ma Allah can ƙasan ranta tare da fatan ya cika mata burinta a kansa. Daga nan hirar tasu ta ci gaba da gudana. Ya tambaye ta game da makaranta, burinta da yadda take kallon rayuwa. Ta ba shi amsa ba tare da shakka ba. Sauƙin amsar ta ya sa shi jin daɗi. Ya nuna mata cewa yana son ya san who is she beyond the small tasks she does. "May I have your number?" Ya tambaya lokacin da hirar tasu ta yi nisa. Zuciyar Fauziya ta tsinke, muryarta ta yi rauni, amma sai ta dake ta miƙa masa wayarta bayan ta fito da lambar tana murmushi. Ya rubuta lambar a cikin phone ɗinsa ya ajiye wayar ya ƙara da "I will call you. If there's anything, any health concern, please do not hesitate." Daga nan kuma sai ya yi mata sallama cikin nuna jin daɗinsa ga tarbarta. "Thank you for your hospitality and your kindness, Fauziya. I appreciate it." Ni ce da godiya, Allah ya saka da alheri, Ubangiji kuma ya yi jagora cikin abin da aka saka gaba, Doctor. Da alama ya ji daɗin addu'ar sosai, don yadda har suka fito daga gidan murmushin bai ɓace masa daga fuska ba. Tana nan tsaye har ya shiga mota ya fara ƙoƙarin barin unguwar. A ƙirjinta wata sabuwar fata ta tashi wacce da ta jima da daskarewa. Ya zuwa yanzu dai ta gama yarda, ta gama tantance soyayyar da take ma Doctor ta bambanta da wacce ta yi wa Ammar. A haka a bayyane yake, ba irin wacce ta yi wa Alhaji Tanimu ba ce. Haka ta koma gida tana jin wani sabon nishaɗi na ratsa ta. Duk lokacin da ta tuna da murmushinsa, yanda yake juya baki yayin furta kalma, da yanda saje da gemu ya ƙawata fuskar tasa, sai ta ji ta saki murmushi ba tare da ta sani ba. Wani abu ya tsarga mata game da faffaɗan ƙirjinsa, da alamu za ta huta a kai sosai idan ya zama nata. Sai ta yi wata guntuwar dariya tana ɗaga hannu sama ta shiga furta, "Ya Allah, ya Ubangijin rana da wata, Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin mutane da aljanu. Ya mai jujjuya al'amura, Allah ka sa na zamo mata a wurin Dr. Nasiruddin. Allah ka sa ya so ni yanda nake son sa ko ma fiye da haka." Da yamma Fauziya na zaune a tsakar gida ita da babbar yarinyar Yaya Hafsatu Zinatu suna yanka lemun tsami domin yin zoɓo na siyarwa da Yaya Hafsatu take yi ana zuwa ana siya. Zaune take amma zuciyarta sam ba ta nan gaba ɗaya. Tun daga lokacin da Dr. Nasiruddin ya fita gidansu da safe bata daina tunaninsa ba, bata daina jin maganganunsa a kunnenta ba. Kowane lokaci tana maimaita kalamansa a zuciyarta tiryan-tiryan kamar wacce take haddar su. Ta ɗan yi murmushi har sai da Zinatu ta ɗan kalle ta, sai kuma ta waske ta ci gaba da abin da take. Dr. Nasiruddin ya bambanta da su, ya bambanta da Ammar, haka ya bambanta da Alhaji Tanimu. Don dukkansu babu wanda ya fara sanar da ita ainihin waye shi sai shi. Kenan shi ɗin na kirki ne? Ta tambayi kanta. Tabbas ko a cikin masu kuɗi akwai nagartattu, akwai masu kirki irin su Doctor. Tana cikin wannan tunanin ne wayarta ta ɗauki ringing. Ta ɗaga ido da sauri.
Wasu haɗaɗɗun lambobi ne special, su kansu lambobin are arranged in a unique way. Zuciyarta ta buga kamar ana danna gangi, ta yi shiru kaɗan kafin ta ɗaga. "Hello, assalamu alaikum." Muryarsa ta ji kamar a kusa yake da ita, mai natsuwa, mai sanyaya zuciya. "Wa alaikum salam, Fauziya, I hope I'm not disturbing you." Ta ɗan saki murmushi duk da cewa zuciyarta na tsalle-tsalle. "A'a, ba damuwa, I'm fine. Yaya aiki?" "Alhamdulillah, Fauziya. You know what, tun ɗazu na manta shaf na ce zan kira ki, sai yanzu na tuna. Hope za ki yafe min." Sai ta ɗan yi dariya a hankali. Doctor kenan. Ya yi shiru kaɗan, daga bisani ya ci gaba da salo mai nauyi. "Sometimes promises are not meant to be broken, especially the ones that matter." Ta kasa cewa komai, sai kawai ta jinjina kai duk da cewa bai ganin ta. Ya ɗan gyara murya yana ƙoƙarin sanyaya yanayi. "Na kira ne in ji lafiyar ku, yaya kuke, fatan kuna lafiya?" "Eh, lafiya lau muke nan, mun gode Allah, mun kuma gode da kulawa, doctor." "Good, that's very good." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce cikin murya mai laushi, "And you, Fauziya, how are you doing? I mean apart from others." Zuciyarta ta tsaya, wani abu ya tsaya mata a wuya. Shi ma ya damu da ita? Ta ɗan yi guntun murmushi. Ni kuma sai kuma ta ce, "Lafiya ƙalau nake." "Masha Allah, ki kular min da kanki please, sosai nake nufi." Maganar ta tsaya a kunnen Fauziya kamar ana rera waƙa. Ta kasa cewa komai na wasu daƙiƙu kafin ta ce cikin murya mai rauni, "Na gode sosai, doctor, insha Allah zan yi." Suka ci gaba da hira cikin nishaɗi, yana tambayar ta abubuwa na yau da kullum, irin abincin da ta fi so, abin sha, ko tana karanta littattafai na Hausa ko Turanci, shin me take yi a yanzu, tana ba su amsa. Shi kuma ya ba ta labarin yadda ya kwana biyu a Katsina, ya gaya mata irin yadda ya sha wuya. A cewarsa Katsina akwai zafin rana. "Gaskiya Katsinawa kuna ƙoƙari da wannan zafin naku." Sai ta yi dariya sosai ta ce, "To doctor, ka ce ba za ka saba ba kenan da garinmu." "Maybe kam na saba ɗin idan ina tare da ke," ya ce yana dariya. Hirarsu ta jima har ta kai ga kusan rabin awa suna magana, don daga ƙarshe aikin ma sai ta tattara ta bar ma Zinatu, ita ta shige ɗaki. Daga ƙarshe ya ce da ita cikin murya mai natsuwa, "Fauziya, thanks for talking with me. I don't want to keep you too long, but I will call you again if you don't mind." Ta yi murmushi da wani irin zafi a zuciyarta. "Of course, doctor, I will be waiting." Suka yi sallama, sai dai ko bayan ta ajiye wayar, zuciyarta ta kasa samun nutsuwa, tana jin kamar ta shiga wani sabon yanayi. Sabuwar alaƙa ce da take tasowa a hankali, daɗi, tausayi da kuma wani abu da har yanzu bata iya bayyana shi da kalmomi ba. Shekara ta 2024, a kwanaki 2 da suka biyo bayan tattaunawarsa da Miss Fauza, zuciyar Mr. Farid ta kasa samun sukuni, duk da kasancewarsa mutum mai cike da kima wanda bai cika barin abu ya dame shi ba, amma wannan karon komai ya sauya. Hoton Miss Fauza ya zama tamkar rubutu ne a ƙwaƙwalwarsa da ya kasa gogewa. Ko da yana cikin lecture, yana tsaye a gaban ɗalibai yana bayani cikin harshen Turanci, sai tunaninta ya taso masa. Yadda take sunkuyar da kai lokacin da take gaishe shi, yadda muryarta ta kasance mai daɗi musamman idan tana tsaka da barci, yadda ita ɗin ta kasance abar tausayi, yadda take mai ƙarancin shekaru amma ɗauke da ƙarfin hali. Sai ya tsinci kansa da yin shiru na wasu daƙiƙu har ɗalibai su fara kallonsa da mamaki. A ofishinsa kuwa, littattafai da takardu na gabansa ba su da wani amfani gare shi. Pen ɗinsa yakan tsaya tsaye yana jan layi marar ma'ana a takarda. Zuciyarsa na yawo yana maimaita labarinta daki-daki. Yakan tuna farkon fara saninta, yadda ta tsaya tana sanar da shi yadda take son Afrin, wanda a yanzu da ya fara mu'amala da ita ya ga wannan zallar son a ƙwayan idonta. A yanzu ya yarda ba shi da haufi, za ta iya riƙe Afrin ta kula da ita fiye ma da mahaifiyarta, saboda yadda ya gaskata hakan cikin ƙanƙanin lokaci. Lokuta da dama yakan rasa me zai yi ya gode mata abin da take masa, sai ya ɗauki Afrin ya kai mata, haka zai ga ta ji daɗi kwatankwacin wanda yake ji idan ya ci girkinta. Za su je yawace-yawacensu tare, su sha hotunansu, tana mai jin kamar ta maida yarinyar a ciki. Abin da yake ƙara jan zuciyarsa zuwa gare ta, yadda ta ɗauki danginsa, duk abin da ya shafe su tana ɗaukar sa da muhimmanci. Rashin lafiyar da Anty Fatima ta yi har ta warke tana hidima gare ta. Sometimes tana ma a can yake riskar ta, ko bayan ta warke bata fasa zuwa har gida ba.
Ya tuna da Dr. Farida, sam tun ranar bata sake tayar maganar ba, balantana ta yi batun zuwa ta duba ta ɗin. Yana jin kamar zuciyarsa ta fara jagorantar shi zuwa wani sabon abu da bai taɓa yi ba. Duk wani tunanin cewa ita ɗaliba ce shi malami, akwai iyaka tsakaninsu. Dr. Farida, yaya zai yi mata bayani ya fara tarwatsewa a zuciyarsa. Ya ɗan yi murmushi mai cike da takaici a wata safiyar Litinin yana zaune a ofis ɗinsa. So this is it, Farid. You are trapped. Wani abu ya shiga zuciyarka kuma ba za ka iya ƙaryatawa ko escaping ba. Question is, are you ready to face the consequences? Wannan tambayar ta sa shi yin dogon tunani. Ya san ba ƙaramin abu ba ne. Ya san akwai tarin ƙalubale da yawa a gabansa. Sai dai abin mamakin a yanzu yana jin ba zai iya haƙura da sama ma zuciyarsa abin da ta nuna tana so ba akan waɗannan ƙalubalen ba a yanzu ba. A yanzu sai ya ji sa da ƙarfi da jarumtar tunkarar kowane irin ƙalubale daga wurin kowa. Ya muskuta kaɗan yana sake hasaso fuskarta, wannan smiling ɗin na kan fuskarta, musamman idan ta ci karo da fuskar Afrin a gabanta. To an zo wurin. An zo daidai wurin, Mr. Farid. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.